Babu jawabin sakamakon, kawai ku jira ne in ji Allah. Wannan jiran kuwa mai muni ne. Allah ce wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ba zai shirya da wanda ya fifita san annabi akan wani abu daban ba. Da ka ga wani abu ya fi annabi soyantuwa a zuciyarka, to ba za ka shirya ka ga annabi ya fi wannan abun soyantuwa a zuciyarka ba. Ba a shiryuwa. Shi yasa duk majalisin da ake ƙauna annabi sai ka ƙanƙane ka ɗafe a wajen, kuma in aka baka soyayyar ka riƙe ta da gaske, saboda ba haka kawai Allah yake ba da ita ba. Idan waɗannan guda takwas ɗin ka fi son su, a habba ilaiku, suka fi soyuwa gare ku min Allah wa rasuli wa jihadin fi Allah ya ce fatarabbasu Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin.
Fi sabili. hatta ya'ti
Kar ka yadda ka fi son wani abu akan son manzon Allah. Jama'a, ya sabai suka aiki da wannan ayar? Kun san da suka aiki da ayar? Wallahi Abdullahi ibn Zaid wanda aka bashi kiran sallah, ran da aka ce manzon Allah ya wafati, hannun sai daga ya ce Allah makantar da ni, kan na sake gani daga yanzu, tun da zan buɗe ido ba zan ga manzon Allah ba, to Allah makantar da ni kan na sake gani. Wannan abin da Abdullahi ibn Zaid ya faɗa kenan. Bilalul Habashi yana rashin lafiya, ajali ya zo masa, ana ce masa wa uzna, ƴaƴansu suna cewa ya baƙin ciki mahaifinsu zai mutu ya ba su, shi kuma yana faɗa na cewa wa arba wa farha gadan al'ahibba Muhammadan wa hisba. Yana ya suka ce masa ya baƙin ciki, yaya gobe da za ta sada shi da wanda ya fi ƙauna Annabi Muhammadu, sannan su dinga cewa ya baƙin cikin sa, ai ba shi da farin ciki saboda gobe da Allah zai kira shi a cikinta. Menene dalilin su zai haɗa manzon Allah? Su masoya da suka gaskata a cikin soyayya su ne baiwar Allah mace da aka dawo daga yaƙi aka ce wance ta ce na'am, an kashe babanki a yaƙi ya samu shahada. Ana gama gaya mata aka ce mijinki ma ya samu shahada. Bayan nan aka gaya mata bango aka ce wanki ma ya samu shahada. Duk wani bango da zai karfafe ta gaba ɗaya Allah ya ɗauke mata su. Babu baba, babu miji, babu wa. Saboda haka ta zama marainiya, ta zama gwauruwa, sannan ba ta da ƙarfi na dangi. Amma ana gama gaya mata, wallahi haka ta bai tashi ba, sai ta ce wa kaifa kana wa kaifa halu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ta mai ce to ya halin manzo Allah, ita kuma manzo Allah yana da lafiya. Aka ce mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana hayyan mu'afiya. Aka ce mata manzo Allah fa lafiyar sa kalau. Ta ce to ai tun da kuma manzo Allah lafiyar sa kalau, kullu musibatin ba'daka ya rasulullah zalal, duk wata musiba ya rasulullah in dai annabi ya tsallake ba ta samu annabi ba to ba komai ba ce. Da haka babanta akan annabi ba komai ba, wanta akan annabi ba komai ba, mijinta akan annabi ba komai ba ne. Bayan auren manzon Allah da kwana uku, masoyan annabi na gaskiya, wata baiwa Allah tana shiga ɗakin ma'aikin Allah. Da ta shiga sai ta ce Aisha, buɗe mun kabarin manzon Allah in gan shi. Ikshifini kabarin Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, buɗe mun kabarin in gan shi. Ana kwaye mata kabarin manzon Allah, tana kwalli da shi sai ta fada a mace. Ta ce yanzu annabi ne a nan arfe. Daga wannan kalmar ba sake jin wata magana daga bakin ta ba. Jazabin manzon Allah ta tafi da ita. Saboda haka su maƙaunata annabi su suna son su mutu ne don su haɗu da annabi, irin yanda wata dattijuwa tsohuwa ƙarfe 3 dare Umar ya tafi ran gadi, ya jiyo ana waƙa a cikin wani ɗaki, ya gano wata fitila a cikin balbal tana haske fal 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 fal. Sai Umar ya ce menene a can gurin? Sai na ji na gano menene. Umar ya tattaki ya je ya tike da ɗakin wannan baiwa Allah. Yana zuwa sai ya ji ta tana baituka, tana ala Muhammadin salatu la abrar صلى عليه الطيبون الأخيار قد كنت قواما الضحى بالأسهار يا ليت شعري والمنايا أدوار هل يجمعني وحبيبي الدار. Umar ya kuma sa shi kasa kunne ya ce ashe ba mu ne ba ma mu ne masu ya annabi ba. Ashe ga musu ya annabi tsofaffin mata a cikin gida tana kala auduga tana halle ga makoni wa habibi ya dar. Wai wannan duniya yaushe za ta kai shi zan haɗu da masoyin da nake so.
Ta kasa yin bacci, ko abin da take roƙon Allah mutuwa maza maza. Ya annabi ya koma ga Allah, ita zama mai take yi. To duk mai son manzo Allah, cikakken ƙaunar da ake nema ta annabi, Isa ya san annabi saboda komai. Ka ji kana ƙaunar ka mutu yanzu don ka haɗu da manzon Allah. Duk mai begen annabi da soyayya ba ta kai wannan level ɗin ba, to cajin salon caji ne yadda ake neman full charge. Ka ji kana neman ka mutu don ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shi ne na biyu, ba a san annabi kaɗan, ba a zikiri kaɗan, ba kuma a girmama annabi kaɗan. Shi ma aka girmama annabi kaɗan to tsokano fushi ne. Duk a sahabbai an san babu kamar Abubakar da Umar, amma suka zauna a gaban annabi. Wasu da bani Tamim suka zo gun manzon Allah. Wannan ayari da suka zo, Abubakar ya ga yana da candidate a ciki, ya kamata a ce a ya zama shugaban wannan tawaga, annabi ya naɗa shi ya zama shugaba. Shi kuma Umar sai ya ga ba a ya kamata a sa ba, Warqa'u ya kamata a naɗa. Saboda haka da suka zo suna gaban manzo Allah, sai Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ina ganin a naɗa musu da Aqa'u. Umar ya ce, ya Rasulullah, ni ko Warqa'u nake gani ya kamata a naɗa musu. Da suka yi wannan magana a gaban annabi, annabi bai ba su amsa ba, ya shiru. To amma wannan dan zance a gaban annabi ana bai ji daɗi ba. Sai turo mala'ika ya ce ka gaya wa Muhammad, ya gaya wa almajiransa, ya ayyuhan lazina amanu, mu'minai ga jan kunne ina gaya muku, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Daga yanzu in kuna gaban manzon Allah, kar wani ya sake daga murya saman muryoyin manzon Allah. Kar wani ya sake daga murya saman muryoyin manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Kada shashin ku ya daga wa shashi zance irin yadda kuke magana a junanku. Zance da annabi ba irin zance da junanku ba. Dan haka ga jan kunne, wanda ya sake aikata haka, an tahabata a amalukum, aikin ku za ta rugurguje, wa antum la tashkurun. Ku ba ku san haka ba. Wallahi a kiyaye, kar a sake yin magana a gaban annabi a ɗaga murya. Kai da ƙarshe ma sai aka kuma sauko ne da wata aya, Allah bai kusu ba. Ya sake kira, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. Daga yanzu ba in annabi yana waje, kan wani ya sake gabata sa da magana ko da aiki. A jira annabi ya soma magana. In aiki ne, a jira annabi ya soma aiki. Kar a soma aiki annabi bai aiki ba. Kar a soma magana kafin maganar manzo Allah. Yin hakan da galibin annabi zai jawo rusa aiki mai aiki. Jama'a, mu kiyaye kanmu. Idan kamar Abubakar da Umar za a kalli aikin su a ce a rusa shi a lokaci guda a kan ɗaga murya kawai. Kai a musulunci ne suna da wata gudunmawa ta ba wa Allah, wace irin gudunmawa ta ba manzo Allah, wanda in kai rashin ladabi a galibin manzo Allah, Allah zai daga maka ba ka da ita, dan ba kai Abubakar a wajen Allah da Annabi ba. Amma ɗaga muryar su a gaban manzo Allah ya ce zai rusa aikin su. To ba a yi wa annabi ladabi kaɗan, ba a masa soyayya kaɗan. Waɗannan abubuwan mu kiyaye su da kyau, al'amura ne da suke da matuƙar muhimmanci. Wallahi ba su ba, har da annabawa sai Allah ya musu alwashi, ya musu rantsuwa, idan suka wato ko da menene hikon nan suka kuskura suka rashin ladabi a gaban manzon Allah, annabawa suka iya gane shugabancin annabi, Allah ya ce zai rushe. Law lam yakunu amanu bil Mustafa lama tu'u bil anbiya al ghurafa. Annaba sun tona arzikin da annabi suka sami rawaninsu, da sun ɗan yi daɗin ja da an tuɓa rawaninsu. Wa in ahada Allahu mithaqa nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Na ba wajen yin bayani ba ne, amma alƙali ya ce ka ga yadda Allah yake haɗa aikinsa da na abin halittarsa, wai shi ma zai shiga cikin mutane wajen shaida. Aikin Allah daban, na mutane daban, amma daraja ta annabi ta sa Allah yana yin tarayya da mutane wajen aikin girma annabi. Faman tawalla min ba'd zalika, Allah ce ko ulaika humul fasiquna. Allah ya bamu da manzon Allah.
Amin.
Ana mana ganin girman manzon Allah.
Amin.
Ya ba da tabarruki da shi, ya cika zuciyar mu da ganin girmansa, da ƙara haskaka mu da hasken shugaba, ya maimaita mana wannan majalisi. Wanda suka shirya, Allah ta'ala ya ƙara musu ayyidi, ya saka musu alkhairi. Inda allura ta fita, Allah ya maimaita ta da mafi girma daga dutsen Uhudu. Irin wannan maulidin Allah ya yawaita mana shi a Kano. Idan irin wannan maulidin ya yawaita a Kano,